Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya kashi na shida na marubuciya Khaleesat Haiydar. Nihad ta yi fushi sosai, zuciyarta ya dinga tafarfasa, ta rasa abin da za ta ce masa, shi ma kuma bai kuma cewa komai ba sai ma ɗauke kansa da ya yi. Ruwan da ta gani cikin robar gun mai siyar da kayan marmarin nan ta fusgo a fusace ta juye masa gaba ɗaya. Tun daga saman kanshi duk mutanen da ke wajen suka kame a inda suke, suka saki baki suna kallon ta da mamaki. Tana huci cikin ɓacin rai ta ce, "Kai ɗin banza, kana direban gidanmu har zan dinga maka magana kana mayar min, wato ni mahaukaciya ko? Me kake ɗaukan kanka?" Tun da Nihad ta kwara masa ruwan bai ɗago kanshi ba da ya sunkuyar. Lokaci ɗaya kamanninsa suka sauya sai kuma ya ɗaga kai ya kalle ta. Tana hararsa ta ce, "To wallahi ka ji ka sani ka rasa aikinka a ƙarƙashinmu daga wannan lokacin. Yau ba sai gobe ba zan sa Abbana ya ɗau wani sabon direba kai kuma ya sallame ka. Domin ba ka cancanci aiki a gidanmu ba." Mai sai da kayan marmarin na girgiza kai rai a ɓace ya ce, "Amma ba ki da mutunci, ba ki da kirki, ba ki san darajar da Allah ya yi ma ɗan adam ba, kuma uwa uba ba ki da tarbiyya ko kaɗan." Ta yi masa wani matsiyacin kallo ta ce, "Kai kuma wa ya sako ka malam? Kai awa za ka sako min baki cikin lamarina? Ina ruwanka? Ko za ka tilasta ni in san darajar ɗan adam ɗin ne?" Wani tsaki ta ja tana hararsa, wani mutumi a wajen ya karɓe a fusace ya ce, "Za ki samu daidai da ke a duniya, ke yanzu irin tarbiyyar da aka miki a gidanku kenan? Tir kuwa da irin tarbiyyar gidan naku, tir da tarbiyyar da iyayenki suka yi miki, idan haka arzikin ke sa mutane a hanyar halaka, Allah ya hana mu." Nan kowa na wajen ya yi mata ca, kowanne na gasa mata magana son ranshi har da masu zaginta. Abin da ta yi ya ba su mamaki sosai ya kuma taɓa su. Barin yadda suka ga Khalil ya yi shiru ya ƙi ce mata komai har da masu ce masa arzikin ma sai sun neme shi sun rasa. Da surutunsu ya ishe ta, ta ja dogon tsaki ta ce, "Duk kwa ji da abin da ya dame ku malamai, ba ni da ikon hukunta. Kenan ba ni da ikon hukunta direban gidanmu aka ce muku? Ina ruwanku da abin da na masa banda sa ido irin na mutane?" Tana faɗin haka ta juya sai ta ƙara jin ranta ya wani ɓaci. Yanzu ya za ta yi da zuwa wajen su Husna? Kwata-kwata ba ta son hawa a daidaita. Duk gaba ɗaya ƙorar duniya ya ƙare mata, kuma ma ai ba girmanta ba ne ta je Tahir Guest Palace a daidaita sahu. Ba ta sake bi ta kan mutanen wajen ba ta tsallaka titi abinta. Binta da kallo kawai Khalil ke yi, mutanen wajen sai haƙuri suke ba shi. Wani dattijo da ke tsaye shi ma a wajen a kan idonsa aka yi komai ya dafa Khalil cike da jimami ya ce, "Ka yi haƙuri yaro, rayuwa ce amma bari in ba ka shawara, wannan aiki ba shi ne zai kai ka aljanna ba, balle ka ji shakkun barinsa. Ka ajiye musu makullinsu da dai wannan azababben wulaƙancin, gwara ko dako ne ka yi ka ci abinci. Balle siffarka bai yi kama da ta rago ba, ga ka namiji har namiji, ka nemi wata sana'ar sai Allah ya dube ka. Ni ko duk arzikin duniyan nan za a tattara min, amma a haɗa min da wulaƙanci to wallahi na haƙura da arzikin. Gwara in yi ta zama da talaucina, balle irin wannan wulaƙanci da cin fuska da yarinyar da aƙalla za ka ba ta shekaru 13 ko 14 ta yi maka a kan titi, a bainan nasi, babu kunya kuma babu tsoron Allah. Daɗin daɗawa kuma babu nadama a tattare da ita. A gaskiya ka sake duba lamarin nan dai. Allah Ubangiji ya saka maka da wannan cin zarafi da cin mutuncin da ta yi maka. Wani matashi ne da gidansu ke nan bakin titin ya fito da wata jallabiyarsa yana kallon Khalil ya ce, "Ga wannan mu shiga wancan shagon sai ka canja. Allah ya saka maka abin da ta yi maka." Miƙewa Khalil ya amshi rigar yana kallon mutumin ya ce, "Na gode sosai." Shagon da ya gwada masa ya nufa.
Duk mutanen wajen suka bi shi da kallo cike da tausayi, bari ma da suka ga ya ƙi cewa komai kuma ya shiga shagon. Mai shagon ya ba shi waje ya canja kayansa, wayarsa da ke aljihunsa ya fara cirowa ya dinga jujjuya wayar kafin ya ajiye ta a hankali a saman bencin. Canja kayan ya yi mai shagon ya taho masa da babban leda don ya ninke kayan da ya sa a ciki. Amsa ya yi mashi godiya sannan ya ninke ya saka a ledar, yana riƙe da ledar ya fito shagon. Mai shagon ya kalli wayarsa da ya bari a kan benci ya ɗan buɗe ido yana sake kallon wayar, sannan ya kalli Khalil da har ya wuce. Da sauri ya ce, "Malam, ka bar wayarka." Dawowa Khalil ya yi da sauri ya ɗau wayar ya zura a aljihun jallabiya yana ɗan murmushi ya ce, "Na gode. Na gode ƙwarai." Daga haka ya fita mai shagon ya bi shi da kallo kamar mai nazari. Momi ce a tsaye a bakin gate ta dalilin kiranta da aka yi ganin Nihat can tsallake ga jama'a tsaitsaye sun taru an sa ta a tsakiya. Momi na kallon Nihat ta ce, "Lafiya Nihat, me ke faruwa?" Nihat ta rungume hannunta ta ce, "Momi, ba wancan direban ba ne? Wallahi ba shi da kunya ko kaɗan." Momi ta ce, "Me ya miki?" Nihat ta ce, "Wai fa Sajida ce ta ce min tana unguwan nan. Dama akwai wani littafi da nake son amsa a wajenta. Shi ne na ce ya ɗan ajiye ni can gaba ba nisa. Shi ne fa yake gaya min maganar banza, shi wai ba zai je ba." Momi ta ce, "Sai aka yi yaya?" Nihat na yatsuna fuska ta ce, "Shi kenan, su kuma waɗancan ban san me yasa suka taru haka ba." Momi ta ce, "Ina direban?" Nihat ta kalli tsallaken titi ta ga ya fito daga wani shago da jallabiya. Kafin ta ce komai Momi ta ce, "Mu je wajen nasa." Da sauri Nihat ta ce, "A'a Momi, ƙyale shi kawai, ai ni ba zan biye mishi ba. Haka ya yi min ɗazu ma a gidan Baffa." "A'a, kawai dai ki bar shi." Momi ta ce, "Tsallaka mu je na ce, ba na son surutu." Nihat ta yi shiru ganin Momi ta tsallaka ta bi bayanta, amma gaba ɗaya ba ta ji daɗi ba. Momi ta nufi direba, yana ganin ta ya ce, "Hajiya, har kin fito?" Ta ce, "A'a, ya sunanka?" Ya ce, "Ibrahim." Ta ce, "Ok, ya kuka yi da Nihat?" Gaba ɗaya mutanen wajen kallon su suke. Nihat da yana tsaye ta ƙi ƙarasowa, ta wani sha kunu. Momi ta kalle ta ta ce, "Ƙaraso mana Nihat." Tana tafiya a hankali ta ƙarasa inda suke tsaye da Umma. Umma ce ba za ta ji wani shakku ba za ta biyo, amma Momi ba ta da tabbas. Momi na kallon Khalil ta ce, "Ina jin ka." Nihat ta amshe ta ce, "Na fa gaya miki abin da ya faru Momi. Nan wajen Sajida zai ajiye ni na amso littafi yake min maganar banza, har zagi na ma sai da ya yi. Ni ko biye mishi ban yi ba." Mai sai da kayan marmarin da ke tsaye shi ma ya saki salati ya ce, "Wallahi ƙarya take Hajiya, ba haka aka yi ba, ai ina nan a zaune. Botiki guda na ruwa ta ɗauka ta kwara masa kawai, ba laifin tsaye balle na zaune. Ba ki ga ya canja kaya ba, duk a kan idonmu aka yi komai." Momi ba ta bari mai firij ya rufe baki ba ta tsinka ma Nihat mari. Nihat ba ta gama farfaɗowa ba ta kuma sauke mata wani marin wanda hakan ya ba mutane da yawa da ke wajen mamaki. Dama ashe ana hukunta 'ya'yan masu kuɗi, hakan ya kuma mugun burge su. Fuska a ɗaure Momi ta ce, "Wuce ki ba shi haƙuri." Nihat tun da aka haife ta tana jin ba a taɓa marinta ba, ta dinga ganin dishi-dishi a lokacin ta dafe kuncinta. Wani tsawa da Momi ta yi mata sai da ya hargitsa ta. Momi ta ce, "Tafi ki ba shi haƙuri na ce, kar in ɓalla ki a nan wajen." Ba ta san sanda ta nufe shi ba ta tsaya a gaban shi hawaye cike a idonta, cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri." Shi dai kallon Momi ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, duk abin bai kai da haka ba." Momi ta buɗe jakarta fuska a murtuke ta fito da 2,000 ta jefa mata nan ƙasa ta ce, "Ki tsayar da adaidaita ki kama hanyar gida yanzun nan, kuma ina nan biyo ki a baya. Dama don ki nuna baƙar halayyarki kika biyo ni kenan ko? Zan yi maganinki." Kuka kawai Nihat take tana jin kamar ta kwanta a nan ƙasa ta yi birgima ko za ta ji sanyi, ko damuwa da mutanen da ke kallonta a wajen ba ta yi ba. Momi na kallon Khalil ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah Ibrahim."
Ita kuma za mu haɗu da ita a gida. Daga haka Momi ta tsallaka ta koma cikin gidan rasuwa. Nihat ta buɗe jakarta tana kuka sosai, ta ciro wayarta ta yi dialing number Abba. Yana fara ringing Abba ya ɗaga, ta ƙara rushewa da kuka mai ƙarfi ta ce, "Abba." Sai ta zama abar kallo a wajen. Abba ya ce, "Subhanallah, me ya faru Nihat?" Ƙin cewa komai ta yi, banda kuka babu abin da take rera masa. Abba ya katse wayar ya kira Momi, tana ɗaga ya ce, "Ina Nihat?" Momi ta ce, "Me ya faru da ita?" Abba ya ce, "Ta kira ni yanzu tana kuka, sannan kuma ta ƙi ta amsa tambayata." Momi ta ce, "Ka rabu da ita, ai muna tare, sai an jima." Daga haka Momi ta katse wayar. Sai bayan magariba Momi ta dawo gida, Khalil ya yi fakin ya sauka daga motar. Momi ma ta sauka, da ladabi ya miƙa mata makullinta, ta amsa ta ce, "Na gode. Kuma ka yi haƙuri da abin da yarinyar nan ta yi maka, ka ji?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ba komai Hajiya, na gode." Juyawa ta yi ta shiga cikin gidan, shi kuma ya nufi gun mai gadi. Umma na jin shigowar motar Momi ta shigo main falo, tana tsaye tana jiran ta har ta shigo. Umma ta ce, "Kin bani mamaki Maryam, yanzu akan wani shegen direba za ki kama yarinya a titi cikin mutane ki doka saboda rashin sanin ciwon kai?" Ba ta ba Momi space ɗin magana ba ta ci gaba rai a ɓace. "Wallahi kin ban mamaki da gaske. Ke a dole sai kin zama mai kirki mai mutunci a idon duniya. Yanzu menene amfanin abin da kika yi ma Nihad a bakin titi akan wani matsiyacin talaka ɗan iska can? To wallahi in dai ba Ibrahim ne ubansa ba sai ya bar gidan nan yau. Aikinsa ya ƙare a gidan nan. Idan ya yi ma Nihad ya ci bilis har kuma da tsarabar mari da duka da ya ja mata. To wallahi babu 'yar da zai ma hakan a nan gidan nan gaba ya kwana ƙalau. Ba a haifi ubansa ba da zai ma Nihal ya ce zai ma Nihal ko Amina haka. Don haka yau ba sai gobe ba zai kama gaban shi. Mu ba ma hulɗa da 'yan iska. Sau biyu kenan duk a yau ta kawo min ƙararsa. Ashe ɗan iska Habibu ya turo ma Alhaji ba a sani ba. To kuwa zai kama gaban shi yanzu yanzun nan. Kwanansa ɗaya, dubi isa da mulki da yake gwadawa 'ya'yanmu. Nan gaba ai har Alhajin ma cewa zai yi ba zai tuƙa a mota ba." Momi ba ta kuma tsaya ta saurare ta ba ta wuce fat ɗinta. Mai gadi na kallon Khalil bayan ya gama shanya kayan da Nihat ta zuba masa ruwa ya ce, "Haƙuri kawai za ka yi, amma lallai yarinyar nan shaiɗaniya ce a siffar mutum." Shi dai Khalil bai ce komai ba. Mai gadi ya ce, "Ga can abincin da aka kawo mana, na ɗibar maka naka na ajiye." Khalil ya ce, "A'a, na ƙoshi, yanzu wanka nake so zan yi." Mai gadi ya ce, "To mu je in raka ka ɓangaren ku." A tare suka nufi boys quarters ɗin bayan mai gadi ya ɗauko wata 'yar jakar kayan Khalil da ya bari a ɗakinsa tun zuwansa da safe. Suna shiga falon, banda warin ƙartin maza babu abin da yake. Ko'ina datti, ga kaya a warwatse, ga Saminu ya yi bake-bake kan three-seater yana kallo. Ga plate ɗin abincin da ya ajiye saman kujera. Isiya kuma yana one-seater yana shan rake da yake ta tarawa a nan ƙasa gefensa. Shafi'u kuma yana kan two-seater, ga nashi plate ɗin abincin ya gama ci ya bari saman kujera. Mai gadi ya nufi Saminu ya yi ƙasa da murya ya ce, "Saminu, ko za ka ɗan san masa waje ya dinga kwana a ɗakinka? Ka gan shi ba shi da matsala." Ko rufe baki mai gadi bai yi ba Saminu ya yi saurin cewa, "A'a, ni ma ɗakin ya yi min kaɗan." Mai gadi ya kalli Isiya da ke jin abin da yake cewa. Kafin mai gadi ya ce masa komai ya ce, "To wai ba falo ka ce zai dinga kwana ba?" Shafi'u ya ce, "Shi dai na gani. Duka ɗakunan kaga ai babu waje, wa ke son takura?" Khalil ya amshi jakarsa da ke hannun mai gadi. Mai gadi ya ce, "Ko za mu je can ɗakin nawa ka dinga kwana?" Khalil ya ce, "A'a, kar ka damu. Ka yi komawarka bakin gate." Yana faɗin haka ya nufi space da aka tanadar domin dining area a falon. Ƙofar da ya gani ya buɗe ya ga kicin ne, ya dinga kallon yadda suka mayar da kicin ɗin kamar na mahaukata, duk da ba girki suke ba.
Tsintsiyar da ya gani wanda bai ga alamar ana amfani da shi ba ya ɗauka. Ya hau share dining area ɗin. Mai gadi ya juya ya fita daga falon da sauri jin kamar ana horn. Cikin 'yan mintuna Khalil ya gama gyara area ɗin har da mopping. Yana gamawa sai ga mai gadi ya kawo masa wani yaƙunannen zanin gado. Amsa ya shimfiɗa a saman tiles ɗin wajen, sannan ya buɗe window ya shiga banɗakin da ke falon. Still yana bin banɗakin da kallo. Ko banɗakin waje na jama'a na kowa da kowa ya fi shi tsafta. Fita ya koma gun mai gadi don ya amshi omo. Abba kam shiru ya yana sauraron Momi. Momi ta ci gaba ta ce, "Kawai ita Hajiya duk wani abu na cin mutunci da cin fuska shi ne daidai a wajenta. Ai wannan ba rayuwa mai kyau ba ne, har take cewa ka sallame shi. Da ya me? Ruwa fa ta ɗauka gun mai kayan marmari ta watsa masa a jiki. Kawai dai ka haifi yaro ba ka haifi halinsa ba." Haka ta sa Habibu a gaba, daga baya da ta gaji ta saukar da kanta. Mai aikin gidan nan ba daɗin Nihat take ji ba. Nihal kuma ba haka take ba. Na rasa wannan baƙin hali irin na Nihat ni kam. Ni dai ba haka ta ga nake mu'amala da jama'a ba, balle ta ce, kai kanka ba haka mu'amalarka da jama'a yake ba. To halin wa ta yiwo haka? Idan ba shiga haƙƙi ba wallahi kar ka fara ma cewa za ka kori bawan Allah nan. A kan me za ta ce sai ya ba ta mukullin motata ta tafi gantalinta da yamma? Saboda rashin kunya ma ba ta yi shakkar cewar motar tawa ba ce, kuma na ga ai ba ita ta ba shi mukullin ba, ni na ba shi, to a kan me zai ba ta? Abba dai ya shiru bai ce komai ba, ganin ta gama faɗin abin da za ta faɗa ya ce, "Amma hakan ba shi ne zai ba ki damar ki mare ta cikin jama'a ba Maryam. Me yasa ba za ki bari idan kuka dawo gida ki hukunta ta ba?" Momi ta ce, Wato na goyi bayanta kenan yallaɓai, ai yadda ta yi rashin kirkinta a bainar jama'a, gwara ni ma na hukunta ta a cikin jama'ar daidai kenan. Ni fa ba na goyon bayan a wulaƙanta ɗan adam yallaɓai, kuma babu wani da ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Idan ma za ka share zancen nan ka je ka huta kawai, to gwara ka share. Abba bai kuma cewa komai ba. Momi ta ce, "Zan iya tafiya?" Ya ce eh. Ta miƙe ta yi masa sai da safe sannan ta fice. Umma ta fito daga bedroom ɗin Abba don duk ta ji yadda suka yi da Momi, tana taɓa baki ta ce, "Yau ni na ga neman suna ƙiri-ƙiri gun talakawa. Ita a neman sunan nata ma ta rasa inda za ta dinga yi sai a wajen talaka. Ai kamata ya yi ta dinga kutsa kanta cikin manyan mutane ana yi da ita. Ta nan ne ma za ta sami suna kai tsaye. Amma ke ki ce duk abin da talaka ya daidai ne, a dole sai kin burge." Abba ya miƙe ya fita daga falon, compound ya fito. Daidai nan Khalil ya fito daga ɗakin mai gadi ya amshi omo. Ganin Abba ya nufe shi ya gaida shi da ladabi. Abba ya amsa yana kallon shi ya ce, "Ibrahim, a dinga haƙuri da yaran nan don Allah. Sannan duk sanda Nihat ta same ka da batun amsa mukullin mota, kana da namba ta, ka kira ni. Idan wanda za ka ba ta ne sai in ce ka ba ta. Don ba wai ba ta iya driving ba, tana driving duk sanda ta so. Amma saboda tsaro ne ba na bari su yi driving ɗin da kansu. So kar ka yi zaton ba ta iya driving ɗin ba ne. Don Allah ka dinga girmama su kamar yadda za ka girmama ni, ka ji?" Khalil da kansa ke ƙasa a hankali ya ce, "To insha Allah Alhaji." Abba ya ce, "Sun baka ɗaki a can boys quarters ɗin ko? Don na san akwai ɗaki da ba a amfani da shi da Habibu ya bari." Khalil ya ce, "Eh, an bani." Abba na kallon omon hannunsa ya ce, "Wanki za ka yi da omo?" Ya ce, "Eh, zan wanke banɗaki ne." Abba ya ce, "Hakan ya yi kyau. Amma ai ya yi kaɗan." Ya ce, "Ba matsala, za a kawo maka daga cikin gida yanzu." Ya ce, "To na gode Alhaji." Daga haka Abba ya juya ya koma cikin gida. Khalil ya koma can boys quarters ɗin. Abba na komawa part ɗinsa ya kalli Umma ya ce.
Ki ba ko Sudais ne blanket da kuma omo ya kai boys quarters. Umma ta ce a kai mawa a can. Abba ya ce direba. Umma ta ce a'a dai ka je gun uwar ɗakinsa ta ba da a kai masa, ni kam ba ni da wani tsohon blanket. Ka ji Alhaji da wani zance, shi ne ya ce ka ba shi blanket ɗin? Miƙewa Abba ya fita ya tafi ɓangaren Momi. Tana ɗaki ya same ta ya ce Maryam, blanket za ki ba wa Sudais da omo ya kai ma direba can. Momi ta ce Sudais ya yi bacci yallaɓai. Abba ya ce to ba ni. Wani blanket ɗinta ta ɗauko, sannan ta ɗau pack ɗin omo da sabulu da kuma brush da makilin ta haɗa ta ba Abba. Abba ya amsa ya fita ɗakin. A stairs ya haɗu da Nihal za ta ɗakin su. Ta ce, Abba, ina za ka je da blanket? Ya ce boys quarters za a kai ma direban can. Nihal ta ce ok, bari in kai Abba. Abba ya ce ya yi kyau. Amsa ta yi daga hannunsa don dama da hijab a jikinta, ta juya ta koma downstairs ta nufi ƙofar fita main falo. Boys quarters ɗin ta nufa ta yi knocking duk da ƙofar a buɗe take. Isiya ne ya ƙaraso, ganin ta ya gaishe ta da ladabi zai amshi blanket ɗin ya ce wanki ne Hajiya? Ta ce a'a, ina sabon direba yake? Jin haka Khalil da ke ban ɗaki zai fara wankewa ya fito ya nufi ƙofar. Kallonta ya dinga yi don da farko ya zata Nihal ce, amma sai ya ga ba itan ba ce, don wannan fuskar bai rabo da murmushi. Ya amshi abin da ta miƙa masa ya ce na gode sosai. Juyawa ta yi ta sauka ta sauka. Shi kuma ya koma cikin falon yana kallon su Isiya ya ce ku yi ƙoƙari ku bar barin ƙofar nan a buɗe saboda sauro. Da ido suka bi shi, lokaci ɗaya suka kwaɓa baki. Ya ajiye blanket ɗin ganin omo da sabulun wanki da na wanka ya kwashe su gaba ɗaya ya wuce banɗakin. Ya ɓata fiye da minti 30 yana wankin banɗakin don dai da omon sai da omon ya rabi lokaci ɗaya banɗakin ya dawo hayyacinsa. Wanka ya fito ya kulle banɗakin da mukulli, sannan ya cire mukullin ya koma dining area. Ya shimfiɗa babban bargo wanda laushinsa ba a cewa komai, ya buɗe windon da ke wajen sannan ya kwanta ya rufe ido. Bayan minti 15 ya ji ana magana, ya buɗe ido ya ga Saminu tsaye a kan shi. Shiru ya yana kallonsa, Saminu ya ce, mukullin banɗakin da ka kulle za ka ba da. Khalil ya ce ok. Dama kuna amfani da banɗakin kenan? Saminu ya ce yo me zai hana? Khalil ya ce ok, shi ne kuka bar shi yadda na same shi? Bai jira Saminu ya ce komai ba ya ce, amma dai kamar babu banɗaki a ɗakunan naku, iya wannan kaɗai ne ko? Saminu ya ce akwai mana, amma wannan ɗin dai muke shiga gaba ɗaya ai. Khalil ya ciro makulli ya ajiye da ya ajiye a aljihun gaban rigarsa ya mayar aljihun wando, sannan ya gyara kwanciyarsa ya rufe ido. Zuwa yanzu daga Isiya har Shafi'u na tsaye a falon suna kallon shi gaba ɗaya. Saminu ya ce, to wai kai gayen nan me kake nufi tukunna ma dai? Miƙewa Khalil ya tsaya sai ga Saminu ɗan tsut a gaban shi. Khalil na kallon shi da kyau ya tsaya dab da shi ya ce, ba zan ba da ba nake nufi. Shafi'u ya koma ya zauna, haka ma Isiya suna ƙiƙƙifta ido. Sumsum Saminu ya bar dining area ɗin shi ma yana gwaggwala ido.